Kwari, akwai taro a ƙofar fada.
Ba dan Zaba.
Lalle ne na garin nan.
Ɗan Lele.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaka kaka kaka, ga wani sabon fim na ban dariya wanda kamfanin Esco Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku shi mai suna Ɗan Lele.
Sannu da zuwa.
Momse momse.
Ɗaya mai son uwarsa wanda jama'ar gari suka sa mana ido.
Allah taimaki mama.
Ba yanda suka iya da kai.
Wannan gaskiya.
Haka za su ga su bar ka shalele.
Ta ganin sun fi ƙarfin kowa a cikin gari, sun gagari al'umma.
Hamudu, bai dace a ce wani zai raba ni da kai ba, sai dai in dai dama ba ka so na.
Ke yar gidan uban waye a garin nan? Me kuka tara, me kuke da shi a gani na da har ina kiran ki ce ba za ki zo ba?
Ɗan Lele. Ɗan Lele ya sami ingantaccen aiki daga gurin haziƙan ma'aikata. Wato fim ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama kamar su cakwakiya, ɓaramɓarama, tsilla-tsilla, rashin jin haɗi da rashin mutunci. Ɗan Lele ya fitini kowa, ya damu kowa, ya kuntata wa kowa, ya takura wa kowa da ya samu tsari da hikima da iyawa daga haziƙin daraktan nan, wato BK Darakta. Ɗaukan nauyi Awal S, wanda ya rubuta ya tsara labari wato Abba Two Boys. Ɗan Lele.
Ruru ta gari, ka zamsa gari, neman ka ya kara da gari, ya buwaye gari, Ɗan Lele ya kara da gari. Ya buwaye.
Na gaya maka rabu da ni.
Kawai dai ina so in ce wani abu.
Ai already yanzu ma ka ce wani abu.
Har ma misali fa cikin ne. Wai kamar ni da nake tafiya ƙasa kar ma in fara tunkarar su da sunan soyayya. Kai ka duba da Allah.
Yaya zan gane?
Dan Allah wannan kuɗin nake so ka tura mu 250,000 ne.
Maganar gaskiya, bayan rabuwar mu da kai a wannan ranar, Yasmin ta nuna ba kai mata ba.
To ina ruwana da soyayya ka sai aka yi yaya? Na ce ba zan yi soyayya da kai ba. Ka rabu da ni mana. Kai bari ka jin gaya maka. Na tsane ka. Na tsane ka, ba na son ƙara ganin ka.
Wannan shiri mai inganci shiri ne daga shahararrun kamfanin wannan wato NC Film Production Yobe State. Tare da haɗin gwiwan Albarka Film Production Katsina State of Nigeria. Kada ku sake a baku labari, ku nemi wannan shiri mai taken Labarin Rayuwata.
Na kira ka ne don mu yi magana mai muhimmanci.
Oke Jamila Nasir, da Allah muna so a ɗan duba mana ta ko da nan ban wayanta in ya samu a rage mana.
Wallahi na ji labarin wata yarinya ne Yasmin, so ina tunanin Yasmin ɗin da nake nema ne.
Ba ma wannan ba. Wai aka yi kajar da soyayyar yarinyar nan hakan?
Well, because she's pretty. Muryanta akwai daɗi.
Hello.
She have a beautiful smile.
Kaga malam, tunda baka da abin cewa kawai ka rabu da ni. Allah. Oh my God. Anas, na gode, na gode. Labarin zuci. Abin da wuya. A tunaninka kana nufin za ka iya siyan soyayya ta da kuɗi?
23 million.
That celebration nake yi, brother na yau kuɗi zai siya min Pro Max.
Rufe shi don Allah.
Yawa yaya Anas, dama akwai wata ƙawata da take son ta yi harkar waƙa. To shine na ga bari in sami ka in yi maka magana, kai ne kaɗai za ka iya taimaka mata.
Yanzu zan yi sosai. Labarin zuciya nake so in
Shirin zai dinga zuwa muku ne duk ranar Laraba a tashar mu ta YouTube Ismail.
Halin rayuwata.
Salamu alaikum. Mu gaisa mana tukuna, kuma menene mana, me ke faruwa?
To wa alaikum salam.
Masha Allah. Me ke tafa da kai?
Dama to gaciyar dan uwanka zan kai ma.
To game da me kuma?
Saboda ya lalata min yaro. Tun da suka haɗa kai da yaron nan, yaro na ya lalace.
Kai. Mala, wa ya gaya ma wani yana lalata wani? Ai babu wanda yake lalata wani, in ka ga mutum ya lalace shi ne ya lalacewa. Dama game da wannan ne ka hasala gaba ɗaya kaga kamar za ka tashi sama. Wannan ne ya kamata na yi tuhuma ɗanka ya ɓata min ɗan uwana. Ɗan uwa yaron ka ɓarawo ne, yanzu sakaran jiya an kama shi a layin can yayi sata. Ai shi ka taɓa jin ɗan uwana yana sata ne? Amma naka ake ta kama da sata, gashi nan ya je fursuna ya dawo. Yaron ka dai lalatacce
Dama na zo ne mai maslaha. Amma tun da ka fara haka, kawai hukuma za ta raba mu.
Masha Allah, wannan tafi nono fari. Aje ai babu wanda yake lalata wani sai dai lalace da kanshi. Magana ta gaskiya kenan.
Shi ke.
Ruwa yake in babu ke bai gudanuwa. Na sa a raina da ke zan yi rayuwa. So cika makin rayuwa ne, mai ɗauke dukkan damuwa ne. So bai misaltuwa, ƙaunar ki ba ta kwatantuwa. Husaina sai da ke ne zan more rayuwa. Babu ke to babu ni, inda da ke ni ma da ni. Duk gurin da akwai ki, Husaina to da akwai ni. Sako na zuciya zan baki gimbiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shine ina ta maka magana tun ɗazu nake sallama kana ji na ka ƙi kula ni? Sau uku fa ina kiran ka a waya, ka ƙi ka ɗaga min waya.
Ya kina nema ki mai da ni kaman wani ƙaramin yaro ne. Sai ki mun laifi ki zo kina nuna min ba ma laifin ki ba ne, kaman ma irin wani irin laifi na ne ma.
Wai kai har yanzu fushi kake yi da ni? Wai me yasa kai baka yafiya ne? Abin da ya wuce tun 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 ka tsaya kana ƙara dawo mana da shi? Kai har yanzu fushi kake yi da ni?
To in ki ya wuce a wajen ki, ni a wajena zai wuce ne?
Me yasa abu baya wucewa a gurin ka ne?
Saboda na san me nake.
Okay. Har tsaki ma kake mun. Wato don ka ga na damu da kai, ina son ka over. Shi yasa kake walakanta ni? Dan ina zuwa gurin ka ne, shi yasa, amma in Allah ya daga ba za ka ƙara kallo na ba. Ba zan ƙara zuwa gurin ka ba.
Dama damuwarki ne. Dama damuwarki ne. Kar ki ƙara zuwa. Dama ai ba nan ke kawo ki ba, ke kawo kanki. Daga yau har tashin duniya ma kar ki ƙara zuwa gun da nake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر. Kai Kamal. So.
Gani baba.
Kamal.
Na'am.
Daga ina kake yanzu?
Na ɗan je unguwa ne.
Ka je unguwa ko kuma kuna tare da wancan ɗan iskan yaron? Kai me yasa ba a gaya ma magana ka ji? Ban hana ka mu'amala da yaron nan ba ne Kamal? Me yasa baka jin magana na ne?
Wai baba, me yasa dan girman Allah idan aka zo aka gaya ma magana ne sai ka rinka ɗauka? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mutane munafukai ne.
Mutane munafukai ko kuma ni ne munafukin? Ka fito fili ka faɗa.
A'a, ni dai ban ce ma munafiki ba. A ce mutum da iyayensa sai an zo an haɗa mu da kai na yau daban na gobe daban, kuma kai komai ka yadda zan iya kenan.
To me kake nufi?
Yawwa.
Ni na ma magana ka ce mutane munafukai ne.
Ni dai ban ce ba.
Kamal, abubuwan da kake sun ishe ni. Kamal, ka kiyayi duniyan nan fa. Ina gaya ma fa, Kamal. Yau Kamal, ƙanwar ka wai ƙanwar bayanka a ce ta fi ka hankali. Kullum surutu a kanka, kai ne wannan, kai ne shaye-shaye, kai ne sace-sace, kai ne yawace-yawace. Kullum ana cikin kawo ƙararka.
A ni wallahi talla irin abun nan da ake mun ba a kyauta mun. Kaman ba kai ka haife ni ba. A zo a gaya ma magana kai ta yadda. Eh, ɗan gaisuwan nan in mutum ya zo zai muku kwana biyu bai ɗan kullo ba, gaba ɗaya sai ku zo ku yi ta mishi masifa. Ni wallahi tallahi ni ina ga mata shi zan yi in fita, na fasa zuwa abin da na zo yi a gidan nan. Haba baba, haba baba. Ka daina ɗaukan zancen mutane wannan.
To tashi je ka.
Yawwa, da dai ya fi gaskiya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To, mai gida fita za ka yi ne?
Wallahi tallahi ko kin san mutanen kasuwan nan sun dame ni doya kuma gashi an kawo kaya.
Eh, haka ne. To mai gida Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Allah kuma ya kawo kasuwa mai albarka.
Amin amin. Kin san wannan addu'ar taki yana faranta min rai, ina ƙara jin daɗi a raina wallahi.
To, mai gida wa nake da shi da zan musu wannan addu'ar?
Allah
Ai mai gida dole ai abin sai da addu'a. Sai dai akai.
Allah ko?
Mm.
Kin ganki ko? Wannan surutun naki kin saba. Kin dinga min kina saka ni zan tafi amma zuwa ƙarfe 6 ko ƙarfe 3:30 zan dawo. Sai mu dawo daga da muka tsaya.
To.
Ni kare ta fita ne?
Eh, ɗazu da safen nan ta tafi lectures. Ta ce suna da ƙarfe 10. Alaikum salam, ga ta nan ma ta dawo.
Yar halak.
Sannu yaya.
Lafiya lau, kare ɗan makaranta. Ya makaranta?
Alhamdulillah.
Sannu
Sannu yaya.
Kun dawo kenan.
Wallahi.
To sannu.
Na anti.
Sannu.
Za a fita kenan.
Wallahi zan fita, wasu sun dame ni wallahi. Akwai masu ɗan kayan ina son je in ba su a kasuwa yanzu.
To dama ina so idan ka dawo akwai maganar da nake so za mu yi da kai insha Allah.
Kai, kar ki ko ba a raba ki da maganganu wallahi. Ci ci da ma dai ba buburin siyo miki.
Kai ko kai da kan wannan taka sai a hankali.
Mata jini na.
Sai ka dawo.
Ba sai na dawo.
Matuƙar da ruhi jikinka, dole ne ka ƙarfi kadararka. Yanayin zancenka shine yanayin halinka.
Ibrahim, har ka ƙaraso kenan?
Wallahi abokina na ƙaraso.
Sannu da zuwa. Bismillah, ka zauna mana.
Kai, ya gajiya?
Alhamdulillah Malam Ibrahim, lafiya lau wallahi.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau, mun same ku lafiya.
A lafiya kalau wallahi. Kai ka zo ma kawai ka zauna ba ruwanka, sai dai kalle kalle kawai kake ta yi abinka.
To duka yaushe na dawo, ai bari ne in gama hutawa sannan sai in fara hita majalisa. Ya mutanen nan?
A kowa lafiyan shi kalau wallahi.
To abi yayi. Kai yanzu abokina da rashin mutunci, tunda na bar ƙasar nan ban yi waya da kai ba, sai yanzu da ka ji na dawo zaka zo.
To kai yanzu ni ban yi ƙoƙari ba ma da na zo ni? Ai na yi ƙoƙari da na zo ni, ko ban neme ka ba, ba gashi yanzu na zo ba.
Amma alaikum salam. Ah, Sis Hafsat. Ah, sannu da zuwa.
Sannu yaya.
Na ga ke ma kamar yanzu kike ƙarasowa.
Wallahi yanzu na shigo, Hajiya ta min waya ta ce ka dawo, shi yasa ni ma na dawo. Ina yini?
Lafiya, ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
To yaya, bari in shiga cikin ajiye Sai ka shigo.
Ok, to shikenan. A'a, abokina ya dai?
Wani sister ka ne ni?
Wallahi cousin ɗina ne, amma nan gidanmu take zaune.
Allah sarki, a yayi daidai gaskiya daidai.
Ya dai Ibrahim?
A fa kuma kawai ka sa.
Shikenan, in ta yi tsami ma ji.
Kai kai dai wallahi har yanzu ba za ka abin nan ba. To ni yanzu zan wuce.
Ok, to shikenan, bari in taka maka.
Ba za ka bari ba?
A'a, haba.
Da ka zo na kai da kai dawo daga tafiya da kai zaman ka.
Bari in taka ma.
To shikenan.
Bari in taka ma.
Halin rayuwata, halin rayuwa, halin rayuwata.
Ki yi haƙuri.
Kaga dakata. Na gaya maka rabu da ni.
Kawai dai ina so in ce wani abu ne.
Ai already yanzu ma ka ce wani abu.
Har ma misali fa cikin ne. Wai kamar ni da nake tafiya ƙasa kar ma in fara tunkarar su da sunan soyayya. Kai ka duba da Allah.
Yaya zan gane?
Dan Allah wannan kuɗin nake so ka tura mu 250,000 ne.
Maganar gaskiya, bayan rabuwar mu da kai a wannan ranar, Yasmin ta nuna ba kai mata ba.
To ina ruwana da soyayya ka sai aka yi yaya? Na ce ba zan yi soyayya da kai ba. Ka rabu da ni mana. Kai bari ka jin gaya maka. Na tsane ka. Na tsane ka, ba na son ƙara ganin ka.
Wannan shiri mai inganci shiri ne daga shahararrun kamfanin wannan wato NCP Production Yobe State. Tare da haɗin gwiwan Albarka Film Production Katsina State of Nigeria. Kada ku sake a baku labari, ku nemi wannan shiri mai taken Labarin Rayuwata.
Na kira ka ne don mu yi magana mai muhimmanci.
Ok, Jamila Nasir. Da Allah muna so a ɗan duba mana ta ko da namban wayanta in ya samu a rage mana.
Wallahi na ji labarin wata yarinya ne Yasmin, so ina tunanin Yasmin ɗin da nake nema ne.
Ba ma wannan ba. Wai aka yi kajar da soyayyar yarinyar nan hakan?
Well, because she's pretty. Muryanta akwai daɗi.
Hello.
She have a beautiful smile.
Kaga Tunda baka da abin cewa, kawai ka rabu da ni.
Allah. Oh my God. Anas, na gode, na gode.
Labarin zuciya. Abin da wuya. A tunaninka kana nufin za ka iya siyan soyayya ta da kuɗi?
23 million.
That celebration nake yi, brother na yau kuɗi zai siya min Pro Max.
Rufe shi don Allah.
Yawa yaya Anas, dama akwai wata ƙawata da take son ta yi harkar waƙa. To shine na ga bari in same ka in yi maka magana, kai ne kaɗai za ka iya taimaka mata.
Yanzu zan yi sosai.
Gaskiya.
Labari, labarin zuciya nake so in
Shirin zai dinga zuwa muku ne duk ranar Laraba a tashar mu ta YouTube Ismail.